أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma wa'azozi na addinin Musulunci da kuma nasihohi da hikinkimu wanda suka shafi magabata tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam a har zuwa kan sauran sahabbansa, duka mukan gabatarwa domin amfanar 'yan uwa musulmai. Alhamdulillah, yau kuna tare da mu akan fassarar mafarki na zinari. In mutum ya yi mafarkin zinari, menene mafarkinsa yake nufi? To alhamdulillah, idan har mace mai ciki ta yi mafarkin zinari, domin yau abin da za mu gabatar a kai shine fassarar mafarkin zinari, amma ya taƙaita ga mace mai ciki, ba kowane mutum ba. Idan har mace mai ciki ta yi mafarkin zinare, malamai suka ce to mafarkin zinare alkhairi ne gare ta. Idan kuma ta yi mafarki ga ta nan ta samu zobe kamar haka, ta samu zobe a ta saka a hannunta, kuma zoben na zinare ne. Malamai suka ce to wannan mafarkin zobe na zinaren ga mace mai ciki alkhairi ne. Menene alkhairin? Shine ana mata albishir ne da cewa in Allah ya yarda za ta haifi ɗa namiji. Kun san ɗa namiji kuma abin so ne ga dukkan ɓangaren maza da ɓangaren mata, dukkan masu haihuwa suna son ɗa namiji. To duk wadda Allah subhanahu wata'ala ya sa ta ga ta yi mafarkin zinare, a zoben zinare a hannunta, to wannan mafarki yana nuna mata alkhairin da za ta samu ne a cikin rayuwarta. Ɗa namiji Allah subhanahu wata'ala zai azurta ta da haihuwa. Idan kuma aka ce mace ta yi mafarki ga ta nan tana ta ƙoƙarin sa zoben zinaren a hannunta, amma kuma zoben zinaren ta yi ta yi ta yi ya shiga yaƙi, saboda zoben zinaren ya yi ƙunci, ya yi ƙanƙanta, ba zai shiga hannunta ba. Malamai suka ce wannan ana nuna mata in Allah ya yarda za ta ɗan sha ɗawainiya, za ta ɗan fuskanci matsala da ƙalubale a cikin rayuwarta, amma kuma bayan ta fuskanci wannan matsala da ƙalubale ɗin, insha Allah kuma rabbi za ta riski wani arziki mai yawa a cikin rayuwarta. Don haka wannan alkhairi ne. In kuma har mutum ya yi mafarkin, a mace ta yi mafarkin ta yi mafarkin zinari, kuma mace ce mai ciki, ga taga tana ta ƙoƙarin sawa kuma ya zama zobe ne ko warwaro ko wani abu ne na zinari, ta ga tana ta ƙoƙarin sawa a yatsanta, to sai zama kuma yatsan akwai wani zoben a jiki. To amma dai misali ta yi mafarkin gata nan tana ƙoƙarin sa a zobe kamar na biyu a hannunta na zinare ɗin, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuna mata in Allah ya yarda alama ce ta cewa za ta haifi ɗa namiji kuma mai mata biyayya a cikin rayuwarta. Ɗa ne da zai zama ba mai fusatar da ita ba, zai zama ɗa ne mai mata biyayya, ɗa ne na kirki wadda za ta yi alfahari da shi a cikin rayuwarta. Don haka sa zinare, rigar zinare ko wandon zinare ko kuma azur a zobe na zinare ko warwaro ko sarƙa, duk dai in mace ta yi mafarkin ta saka, wannan mafarki ne wadda ya zama musamman mai ciki alkhairi ne a cikin rayuwarta insha Allahu rabbi. Za mu haƙura haka nan mu tsaya in Allah ya yarda a nan. Muna roƙo ga duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo namu, kada ku manta da mana comment da sallallahu alaihi wasallam, domin mu samu rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu da ku gabaki ɗaya. Wannan shine subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.